Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban islamiyya. A darasinmu na baya mun kawo hadisi na 10 zuwa na 15, wadda insha Allahu a yau za mu kawo hadisi na 16 zuwa na 20. Alhadisu sadisu ashara, hadisi na 16, fit tarahumi, a cikin tausayi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man la yarhamin nasa, duk wanda baya tausayin mutane, la yarhamuhullahu, Allah ba zai tausaya masa ba. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu sabi'u ashara, hadisi na 17, fil amri bi ada'il amanati, a cikin umarni da riƙon amana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayatul munafiqi salasun, alamomin munafiki guda uku ne. Iza haddasa kazaba, idan yayi magana sai yayi ƙarya, wa iza wa'ada aklafa, idan aka yi alƙawari sai ya saɓa, wa iza tumina kana, idan aka bashi amana sai yayi ha'inci. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu saminu ashara, hadisi na 18, fi fadli zuhdi fi dunya, a cikin falalan gudun duniya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum, kuyi dubi zuwa ga waɗanda suke ƙasa da ku, wala tanzuru man huwa fawqakum, kada kuyi dubi zuwa ga waɗanda suke sama da ku, fa huwa ajdaru, shi yafi dacewa, alla tazdaru ni'matallahi alaikum, dan kada ku wulaƙanta ni'iman da Allah ya yi muku. Muttafaqun alai, malamai sun yarjejeniya akan ta. Alhadisu tasi'u ashara, hadisi na 19, fi tahrimi sabbil muslim, a cikin haramcin zagin musulmi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, kuma yaƙansa kafirci ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Alhadisul 20, hadisi na 20, fi tahrimi zulmi, a cikin haramcin zalunci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati, farkon abin da za a yi hukunci akan shi a ranar alƙiyama, bid-dima'i, akan jini ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai ku tare mu a sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.